Fararen ƙwayoyin za su dinga yawo a jikin ɗan adam suna zagawa, akwai wani muki da ya zo su yi masa sanar. Kashi na biyu su suke ƙera makaman yaƙi wanda zai yaƙi cuta. Kashi na uku su ne mayaƙa, sojan da za su fito a fafata yaƙi da su su yaƙi kowace irin cuta ta shigo. Sannan kashi na huɗu su ne silahul handasa, su kuma su ne masu ɗauke marasa lafiya da aka yi wa rauni, masu ɗauke gawarwaki, masu share guraren da ya ɓaci da jinanan wanda aka kashe. Su kuma haka Allah ya tsara duk jikinmu yanzu akwai su suna ta aiki. To sannan akwai na ƙarshe na biyar, shine almagawir, wato alfirqatul khassa, wato rundunar soja ta musamman, wanda indin waɗannan sun kasa aiki to waɗannan za a fito, za su fito da igogi manya-manya a dinga barin wuta. Haka Allah ya tsara su. To su kuma dukkanin waɗannan masu yaƙin da waɗancan mayaƙan na farko da na ƙarshe wanda aka tsara su, ba wanda ake mai da shi a kujerar soja a yi masa rajista sai an masa jarraba. Allah sai masa jarraba guda biyu. Jarraba ta ɗaya, Allah zai saki abin da jikin ɗan adam yake da buƙata ya rayu, sai a sake shi a bashi makami. In ya biya kashe shi, bai san aikinsa ba, ya kashe masoyi, sai Allah ya kashe wannan ƙwayar. In ya bai kashe shi ba, ya san jiki yana buƙatarsa, ya ci jaraba ta ɗaya. Sai ta biyu, sai a sako abin da zai cuci jikin, sai a sake shi, zai bar shi ko zai yaƙe shi. In ya bar shi bai yaƙe shi ba, ya faɗa jaraba, sai a kashe shi. Amma in ya kashe shi, ya ci jarabawa. Duk jikin mu yanzu wa'annan sojojin ne, duk sai da suka ci wannan jarabawar, sai kowane Allah ya bashi kujera, ya bashi position ya zauna. Haka za su ci gaba da yaƙi a cikinsu. Kuma Allah ke zaɓar malamai masu koyar da sauran sojojin da ake halitta yau da gobe, za su dinga koya musu duk abin da ya same ka na rashin lafiya, za su yi maganinsa. In ka ga har mutum ya kwanta, to abin ya fi ƙarfin waɗannan sojojin gaba ɗaya. To in an tafi, an tafi, an tafi, su wanda suke koyarwar ƙarfinsu zai ƙare, za su daina iya training ɗin sojojin da ƙarfi. Sai zama ga sojoji ga makamai, amma ba su da training, ba su da horaswa. To a nan lokacin fa ba a kaiwa haka sai mutum shekara 70. In ya shekara 70, wannan sojojin da suka shekara 70 suna training, ƙarfinsu ya ƙare, suna buƙatar ritaya, amma ko ba da masu ritaya, saboda haka sai su kasa aikin. Saboda haka sojojin sai su kasa bambance masoyi da muƙiyi. Saboda haka sai a fara yaƙin cikin gida, yaƙin basasa sai ya faru a jikin ɗan adam, sai gwiwa ta dinga ciwo, sai haƙarƙari dinga ciwo, sai guri kaza, sai guri kaza, kuma daga har mutuwa ta zo, shikenan, saboda sojojin sun kasa. To wannan haka Allah ya tsara duk jikin mu yanzu inda sojojin suna aiki. To shi Annabi alaihi sai gaya mana: inna fil jasad mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalbu. To wannan ɗaya kenan daga cikin maganar da ya faɗa ta hikima. Ta biyu kuma, ita dai zuciyar, abin da yake nufi latifa nauraniya, wani haske na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya saka a cikin wannan zuciyar, wanda shi wannan hasken ba a iya ganin sa. Inda za ka fasa zuciyar ba za ka gan shi ba, in ka fasa ta ba za ka gan shi ba, amma Allah ya saka shi a cikinta. Wannan hasken shine mahallin imani, wannan shine mahallin tausayi, shine mahallin tsoron Allah. A shine ake samun mutum ya zama mai kyauta, ko ya zama mai rowa, ko ya zama almubazzari, ko ya zama matsoraci, ko ya zama jarumi. Duk a kanta Ubangiji yake ɗora kowane hukunce-hukunce. To ita ma wannan ɗin in ta ɓaci, to mutum ya lalace, sai ya fi dabba lalacewa, zai zama ba shi da tsoron Allah, ba mutumin kirki ba, abubuwa duk za su haɗu su lalace. To wayannan su ne Annabi alaihi salam ke gaya mana. In ta zahirin ta ɓaci, sai mutum ya ga likita, sai a yi ta faman magani. In ta baɗinin ta ɓaci, alaƙa tsakanin mutum ta ɓaci, zai zama godiyar Iblis, sai inda Iblis ya so zai juya shi. To ita kuma wannan ta baɗinin wadda ake son ta gyaru, Annabi alaihi salam sau da gwanin magana ne alaihi salam, sai da ya faro mana da halak da haram, sannan ya ƙare da zuciya. Yana so ya gaya mana ita zuciya lafiyarta da ƙoshin lafiyarta ya dogara ne akan cin halak.
Cutuwarta da illantuwarta ya dogara ne akan cin haram. Shi yasa ya fara shimfiɗa da cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sannan da ya zo ƙarshe sai kuma magana zuciya. So da idan muna son kanmu da arziki, to sai mu dinga cin halak, zuciyarmu za ta tsarkaka. Sai mu dinga barin haram, zuciyarmu za ta zauna lafiya. Amma aka ci haram, zuciya za ta yi datti, za ta ɓaci, alaƙa tsakanin mutum da Allah za ta ɓaci kuma, wanda ba shi ake fata ba. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so na kammala da shi shine mu ƙoƙari mu samu tsarki guda huɗu, tsarki guda huɗu, tsafta guda huɗu. Tsaftan nan ta farko ita ce ta gangan jikinmu, mu zama muna wanke shi, ba bawali, ba a barin bawali a jiki, a yi bawali a bashi, wannan illa ce. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu ya ga wa'yansu kaburbura ana musu azaba, sai ya ce wani abu ne da ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, amma Allah ne musu azaba. Ɗaya shine baya kula da tsaftace jikinsa daga bawali, wannan yana ja azabar kabari. Mu tsaftace gangar jikinmu daga dukkan datti, tufafinmu daga dukkan datti, shimfiɗinmu daga dukkan datti, gidajenmu mu tsarkake su daga dukkan datti, mu babu dauɗa, babu shara, babu abubuwa, a tsarkake suke. To mun samu wannan, mun samu da abin da Allah yake so, kuma mun samu shaɗarul iman. Sannan sai mu tsarkake gaɓoɓinmu, wannan gangar jiki daga datti, sai mu tsarkake gaɓoɓinmu daga miyagun abubuwan da Allah ya baya so. Mu tsarkake gani gaburan haramu, mu tsarkake kunnuwanmu gaburan sauraron kalmomin da Allah bai da su ba, mu tsarkake harasanmu daga furta kalmomin da za su jawo fushin Allah subhanahu wata'ala, mu tsarkake hannayenmu daga taɓa ko ɗaukan ko ɗaura ko ɗauka ko ɗaurewa ko kwancewa na abin da Allah bai yarda ba, mu tsarkake ƙafafuwanmu daga zuwa inda Allah bai yarda ba, sannan mu tsarkake al'auranmu wajen biyan buƙatar sha'awa ta inda Allah bai yarda ba, sannan mu tsarkake cikinmu wajen ɗora masa haram. Wannan ita ce shine tsarki na biyu da nake jan hankalinmu a kai. Sai tsarki na uku, ina jan hankalinmu tsarkake zukatanmu daga miyagun halaye, fushi ba don Allah ba, san ɗaukaka, riya, gajen haƙuri, raki, hasada, girman kai. Duk mai ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu daga wayannan. Wanda dai ije wa Allah da cutar zuciya, to Allah baya ƙyale shi. Annabi alaihi ya ce wanda da ya je lahira da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To mu tsarkake zukatanmu daga waɗannan siffofi marasa kyau. In muka tsarkake su, to mun zama aflaha man zakaha, amma muka bar su an shiga cikin khaba man dassaha. To sai tsarki na huɗu, shi kuma shi ma na zuciya, amma ƙwayar zuciya tana da ƙwaya kamar ƙwallo, to shi ake so ka tsarkake, shi ake kira ɗaharatu sirri. Shi kuma ƙwayar zuciyarka ka fidda komai sai Allah kaɗai za ka bari. Wannan yana da wahalar gaske, amma na jan hankalin muka yi ƙoƙari za mu iya. Ka cire ƙwayar zuciyarka, ka cire dukkan wani abu, ka bar Allah kaɗai a cikinta, ka mutu akan haka. Wannan shi ake buƙata. Nake jan hankalin wannan tsarki guda huɗu, ya ƙoƙari mu tabbata da su a wannan rayuwar ta duniya, kuma Allah ya sa mu Allah ya karɓi rawukan mu akan wannan tsarki. To shine za mu je ranar da la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Shine mutum zai je da kalbin salim kenan, wanda babu shubha, babu riya a cikinta, babu bid'a, babu haramun a ciki, babu kafirci a ciki, babu shakka, babu kokonto a cikinta duk. To sai mutum ya tafi lafiya. Wannan a taƙaice shine abin da zan ce. Sai dai wannan abin da muka karanta na wa'annan harka ta magunguna, Da kula da lafiya da Annabi alaihi salam ya zo da su, mun faɗi an ƙanƙani ne daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya yi. Amma duk wanda ya san harkar kula da lafiya, in aka ɗauko yana abubuwan da Annabi alaihi salam ya faɗa, to za a ga ba za su kwatanti da duk wata harka ta kula da lafiya ta duniya ba. Kuma lokacin da Annabi sai faɗi wa'annan, lokacin duniya tana cikin duhu, bata gane komai ba. To abin da ake nufi a nan, Allah ya yi alkawari zai ɗaga addinin musulunci ya fifita shi akan kowane addini. Ma'anar wannan shine duk abin da ka ɗauko, in ka gwama shi da na musulunci, ka saka su a sikeli ka auna, sai na musulunci ya rinjaye shi. To wannan shine abin da muka kai gare shi yau, li yuzhirahu ala
Radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullahi, ka isa a wurin Allah ke mana alfarma a kawo abincin da ake da shi kuma aka ta suka yi addu'a.
Sai ci to aka zuba, sai addu'a, sai abincin yawa, kowa ya ɗiba. Sai aka ce ruwa, shi ma sai ce a kawo, ya buɗe hannunsa aka ɗiga, sai ruwa dinga fita dal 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 dal, kowa ya ɗiba, aka cika salkoki, aka ba raƙuma, aka ba dabbobi, kowa ya sha. To a nan da bai so ya nuna alamatin nubuwa ɗin ba, sai da abin ya ɓaci suka roƙe shi, sai ya haƙura ya nuna musu. Sannan aka je wani guri, ya ce da Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu, ya ce da su in aka je kada su fara yin wani abu da ruwa sai ya zo. Sai suka manta, suka tuna suka janye. Da ya zo sai ya wanke fuskarsa a ciki, ya kurkura baki ya zuba, sai ce in kai tsawon rai za ka zo ka tana nan gurin ya dawo dausayi, noman rani za a dinga yi. Kuma a yanzu haka gurin ya dawo. To Annabi alaihi salamu ya wahala, sabai da suka mara masa bayan alaihi sun wahala. Shi yasa da suka dawo sai Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'ati al-usra. Allah ya ƙara wa Annabi alaihi salamu matsayi, matsayinsa ya haura wanda yake kafin ita fita Tabuka. Dukkanin sahabbai ma Allah ya ƙara musu matsayi, sun samu matsayi na kafin su fita Tabuka. Sannan shine allazina tabu'u fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa ala salasati allazina khulifu. To Annabi alaihi wannan abubuwan da Ubangiji ya raya abubuwan musulunci ya ci gaba har zuwa yau. Ko iya nan gurin muka kalli yawanmu, muka gane cewa wato sakamakon tsayuwar Annabi alaihi salamu ne da sakamakon tsayuwar sahabbai ridwanullahi alaihim ne musulunci izo yau muka samu. Aka ce ko iyakacinmu ne musulmi yau a duniya, Annabi alaihi salamu ya ci riba kuma ya yi aiki. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arziki ya samu cikin al'ummar wannan bawan Allah mai tarin albarka, wanda Allah yake ƙara shi a kowane lokaci. To abinda muke roƙo, Allah ya sa manufarmu da ta Annabi alaihi ta zama ɗaya. Allah ya sa manufarmu da ta Annabi alaihi salatu wasalam ta zama ɗaya. Allah ya sa manufarmu da ta Annabi alaihi salatu wasalam ta zama ɗaya a kowace irin fuska, babu togacewa. A kowace irin fuska Allah babu togacewa. A kowace irin fuska Ubangiji ba mu togace ba, ka sa manufarmu da ta Annabi alaihi ta zama ɗaya. Dan sai manufarmu ta zama ɗaya da tasa, sannan za mu so shi so na gaskiya. Amma da an saba da shi a manufa, to ƙarya soyayya ake kuma. To wannan shine. To zan fito ƙarshe shimfiɗar duk da ne in gaya muku, dukkan wanda baya son haihuwa to ba su daidai da Annabi a manufa ba. Wannan shine maganar da nake sani, ce Allah ka samu daidaita da shi a manufa ta kowace fuska, tunda wannan yake so. Wanda duk baya son wannan, to ko yana ƙauna Annabi akwai matsala, akwai ran da ƙarshen ta sai ta fallasa, sai ya zo mutuwa Allah ya raba shi da shi. Wannan muna cikin haɗari ba ƙanƙani ba. Allah ba da wasa yake wajen ƙauna Annabi alaihi, ba wai yayin gari ba ne.
Ba dan ana taro kai mato kana faɗa da bakin na san annabi, a'a, Allah zuciya kai yake kallo. Shi yasa nace tsarkin zuciyar na ƙarshe, kokon zuciyar can ƙwayar sirrin ya zama Allah ne a ciki ba komai ba. Wannan shi muke fatan Allah ya mana. Sannan a ƙarshe tunatar da mu zan yi da kuma addu'a da godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya mana tsawon rai, ya yi mana arziki. An faro abun nan tun daga makon farko yau har zuwa mako na bakwai, shine muka zo na ƙarshe. Yanda ya sa muka ga wannan makonni lafiya, muna roƙonsa Allah ya sa duk abin da muka yi ya karɓa kuma ya yarda. Kuma Allah sa muna da arzikin da za mu sake yi nan gaba. Kuma Allah ya raya wanda za su raya wannan makaranta. Allah ya sa wannan makaranta albarka. Sai tunatarwa. Akwai lokacin da aka buɗe makarantar nan a can jikin Al-Islam Hotel, aka fara su malama da wayansu malamai da suke zuwa daga ƙofar mata, da wata malama take zuwa daga Marmara, ana zuwa a ɗauko su a zo a yi. A wannan lokaci hayaniya ta taso akan buɗe makaranta ta matan aure. To Allah ya ji kan Malam Aminu Dini Abubakar, saboda wannan abin ya taso cikin dare ya shigo fage, ya zaga yi mana addu'a, ya ce kun kyauta, wannan abin da kuka yi mai kyau ne, haka ake buƙata. Ya koma. Daga yin wannan sai aka ce ni an bani 50,000, an ba Malam Mutare a tamma 200,000, ya ba da makarantarsa, ne kuma za a kawo izalanci fage. Da haka a ga Malam Dini ya shigo yana munna, shi ko ba dan wannan izo ba. Yau gashi ya rasu, kuma Allah sa abin da aka yi ya kafu. Sannan na taɓa gaya mana cewa wani ɗan gunzugulu a guma uban na gusere sai ya tafi ya ƙara, ya tafi Kabara wajen malam na Kabara, Allah ji kansa, Maulana Amirul Jeshi, ya ce masa ga wannan nan da shi da Malam Mutare a tamma sun ɓata fage, sun buɗe
makaranta ta matan aure, za a shigar da ɓarna. Sai malamin Allah ya ƙara masa rahama sai ya ce ai ni zan yi wa kaina murna akan wannan, ni ya kamata a ce na yi ban yi ba, makusanta
na suka yi sun karɓe ni. So da ka tsakani na da su sai dai musu addu'a ce Allah ya tabbatar da alheri akan abu, domin wannan abu ne da ya waje ba a yi ba a yi ba, kuma Allah ya sa suka yi a yanzu. To haka abin ya ci gaba, gashi nan tafiya yake, muna fatan Allah ya ƙara haɓaka shi, Allah kuma ba mu ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya sa rakiya ta yi tsawo. Wannan shine abin da zan iya cewa a ƙarshe a wannan. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka wanda suka ba da gudunmawa. Akwai Tijjani Sharif, akwai Alhaji Jibrin Shu'aibu, akwai irin su Hajiya Magajiya, akwai Alhaji Bello Ali, akwai Kabiru Ahmad, akwai Abdulkadir Abba, akwai Alhaji Aminu Danwawo, Aminu Furi da Alhaji Sanin Alhaji Hamidan. Wayannan duk da su aka yi tai da su Alhaji Sa'idu Alasan, su Alhaji Umaru, su Alhaji Umaru Tambai, duk aka tsaya aka yi da su waɗannan malamai har Allah ya kawo abun yau. Waɗansu daga ciki sun rasu, waɗansu kuma gashi muna da rai, da su Malam Abdullahi Sani. Saboda haka ita malama muna roƙon Allah ya ƙara mata jan gora, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya saka mata da alheri, da sauran malamai da suke mara mata baya. Duk wani abu wanda yake na ƙi muna roƙon Allah ya kiyaye shi. Allah muna roƙonka kar ka bari mu kiyasi mana dariya, mu kuma kar ka bari mu ba masoya kunya. Allah kar ka bari maƙiyasi mana dariya, Allah kar ka bari mu ba masoya kunya. Allah kar ka bari maƙiyasi mana dariya, Allah kar ka bari mu ba masoya kunya. Allah ka maimaita mana, Allah kuma maimaita mana, Allah kuma maimaita mana cikin musulunci da imani da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa tamu Allah duk abin da yake damunta na bala'i Allah ka yaye mata.
Allah ka sa ya zama tarihi. Allah ka tuttuɗo arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa. Shugabanninmu da suke shugabantar mu a tarayya da jihohi, Allah muna roƙonka kai musu jagora. Allah kar ka bar su da kansu, Allah kar ka bar su da iyawarsu, Allah kar ka bar su su kuskure. Duk abin da za su yi, Allah zama kai za ka shiga ciki, kai ruwa kai tsaki, a samu nasara. Ko kuma wanda yake masu biyayya, Allah ka hore mana haƙuri, Allah ka hore mana biyayya, ka hore mana ikhlasi a wajen bin shugabanninmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Fara tambayi. Malam, wannan tana tambaya ne cewa malam, a wani lokacin, a wani yanayi, wani lokaci mutum yana ina abubuwa na alheri ko ina aikin alheri, sai ya ji zuciyarsa ta fusge shi, ya yi wani abu na saɓon Allah ko ba kyau. To tambayar ta a nan shine take cewa sai ta ji wasu an ce zuciya ce sa ta abu, ko kuma iblis ne take wato malam, zuciya tana sa mutum isa, take sa mutum saɓon Allah, ko iblis ne yake sa mutum saɓon Allah? Wanda za a ce zuciya tana ce iblis ne.
Assalamu alaikum. Ai Allah subhanahu wataala zuciya yake kallo, ita ce take sa mutum komai. Shi iblis zuwa yake zuga ta, shi yasa ba shiga ido ai, ba shiga hanci, ba shiga baki, ba shiga hannu, zuciya kawai ke shiga. Ita ce birnin yaƙi, in ya shige ta ya samu mutum a nan to ya gama da shi. Shi yasa malaman musulunci suke rubuta littattafai akan madakhil shaytani ilal qalbi, yanda shaytan ke shiga zuciya. Bari ba mu misali, saban Allah, jarima ta farko da aka fara yi a duniya ita ce ta Ƙabilu da Habilu. Ƙabilu da Habilu ‘ya'yan annabi Adamu ne alaihi salam. Shi wannan a ƙa'ida ta annabi Adamu alaihi salam, saboda duniya ba kowa sai mace da namiji, annabi Adamu alaihi salam da Hawwa, kuma ‘ya'ya biyu suke haihuwa. In ta sha shawa sai ta haifi namiji, mace da namiji, mace da namiji. To in aka haifi mace da namiji a wannan kara, na gaba aka haifi mace da namiji, an tashi aure, wannan sakuwar wannan na farkon ita za a haɗa da saƙon waccan ta biyun, sannan waccan ta biyun ita za a haɗa da wannan na farkon. Haɗa ba aure ɗaya ake haɗa ba, ba a haɗa wanda aka haifa tare, sai a bambanta tsakanin haihuwar. To haka ake. Da aka zo shi Ƙabilu da Habilu, sai Ƙabilu ya ce shi abokiyar haihuwarsa ita zai aura. Aka ƙe aka komo, sai ga wannan, sai aka ce to an haka ne sai kun gabatar da ibada. Shi Habilu ya gabatar da sasa ibadar, wuta ta zo ta cinye. Ƙabilu ya gabatar da tasa ba bisa son zuciya, ba bisa zuciya tana so ba, wuta ba ta zo ta cinye ba. Saboda haka sai ce taka aka zaɓa kenan. Sai ce masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, daga masu tsoron Allah Allah ke karɓa aiki, wanda ba tsoron Allah ba zai karɓa aikinsa ba. Sai ce in ku haka ne la aqtulannak, lalle sai na kashe ka. Sai ce sai na kashe ka. Sai ce masa kashe ni akan me? Ya kai ya komo, sai ce in ka niyya kashe ni, ni ɗaga hannuna ma in ɗora akan ka ba zan ba. Ina fatan in ka kashe ni za ka ɗau zunubi na kuma ka ɗau naka, kuma za ka zama ɗan wuta. To amma nake so amsa a nan, sai Allah ya ce faɗau wa Allahu nafsuhu qatala akhihi, sai zuciyarsa ta ce da shi kashe ɗan uwanka. Sai ka ita ce take a nan gurin, shaiɗan ma zuwa ya daga baya shiga, faqatalahu, sai ku kashe shi din. Yana kashe sai zo daga cikin masu nadama wanda suka yi asara, kuma ya rasa yadda zai da ɗan uwan, ya dinga yawo da shi yana cata shi, abu ba zai ba. A ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu kwanaki da shi a haka, da yake na kirki ne, bai canja ba, bai kumbura ba, bai komai ba, kwana da kwanaki sai Allah ya turo da hankaka, suka yi fada a junansu, ɗaya kashe ɗaya, ya haƙa rami ya binne shi. To sai Ƙabila ya samu hanya da ya haƙa rami ya binne ɗan uwansa Habilu. To shine har yau har Allah ya naɗe ƙasa, duk inda aka kisan kai bisa zalunci sai ya rubuta masa kamoshin. To aikin zuciya ne ya kai shi ga wannan. Saboda ka tana yin wannan, shaidan kuma shiga ya ƙara rura ta, shikenan sai ta yi aikin ta. Kullum abinda ake nema tsari a gurin Allah daga sharrin ita zuciya din. Assalamu alaikum.
A malam, wannan suna tambaya, shin malam, tambayar da muke ita ce, shin zuciya tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa ko kuma tunanin ɗan adam? A ayyukanta suna da wani dangantaka ne?
Assalamu alaikum. Tana da alaƙa mana wajen raba jini, ai zuciya ce take kaiwa ƙwaƙwalwa jini koyaushe. Sannan maganar imani ko rashinsa ko munafunci ko jarumta ko wani abu, wannan a cikin zuciya yake. Amma maganar tunani da hange shi kuma ƙwaƙwalwa yake. Ƙwaƙwalwa kuma ta goshi ita ce take da wannan. Shi yasa Ubangiji da ya tashi sukan Abu Jahal sai ya ce za mu kama shi, amma tasa nasiya ce nasiyatin kazibatin khadi'a. Kaga nan nasiyatin kazibatin khadi'a, kwakwalwarsa ake faɗa, maƙaryaciya mai kuskuren tunani, saboda za a kama sanar uzzabaniya. Saboda haka tana da alaƙa, ita ce take tunani, ita waccan ƙwaƙwalwa ita ce take hangen nesa, ita kuma zuciya ita ce mahallin imani, mahallin rashin imani, mahallin gaskiya, mahallin rashin gaskiya, mahallin amana, mahallin cin amana. To duk abu ita kuma zuciya yake, amma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tambaya suke game da maganar jini da kai yake zuwa ƙwaƙwalwa. Suke cewa malam, jini ina zuciya tana ba wa kafa jini kuma tana kaiwa ƙwaƙwalwa. To amma sun ji ana maganar jini, ita ƙwaƙwalwa tana ɗaukar kawai sinadarin glucose ne. To jinin a haɗe yake ko kuwa ana raba na kafan da na glucose ne kawai yake shiga ƙwaƙwalwa, kuma ga shi an ce idan ba
Assalamu alaikum. To ai idan jini bai je ba, ai mutuwa za ta yi. Shi wannan steam na brain, idan jini ba shi raya ta yake, ba wai wanda take aiki ba, a rayuwarta ita ta kanta da jinin take rayuwa. Shi ke duk a sakan 6 sai ya kai mata. Da za a samu matsala, wani abu ya riƙe bai kai ba a wuce wannan, sai mutum ya mutu ai. Wannan shi ya jawo mu nan ƙasashenmu ne da yake ba karatu muke ba, ayyuhan nasu, mutuwar ma ba mu san kanta ba ai. Amma duniya tana nan an yi dokoki akan maganar in wai meye mutuwa ma. Mutuwar zuciyar ita ce mutuwa ko kuma stem brain ne, stem na brain, wato tsitsigen kututturen ƙwaƙwalwa shine mutuwa ko kuma mutuwar zuciya. Akwai nahiyoyin a duniya da sai kututturen ƙwaƙwalwa ne ya mutu, to ko da zuciya tana raba jini mutum ya mutu a doka. Akwai kuma inda ko da ƙwaƙwalwa tana aiki zuciyar ta mutu ta daina aiki, to su a gurinsu mutum bai mutu ba. Haka mautul qalbi aw mautul dimag karatu ne sosai. Yanzu a ta America akwai state guda 30 a cikin America su zuciya ce take mutuwa ba ƙwaƙwalwa ba. In wani abu ya faru a wannan likita zai rubuta, kuma da shi masu shari'a za su yadda. In rabon gado za, in wani laifi aka aikata za a yanke hukunci a kai da wannan ake. Wani gurin ko mutuwar ƙwaƙwalwa ce. Saboda haka wannan abin da ake magana, abin da yake kai mata abin da take rayuwa tata ta ƙashin kanta, dole sai da jini. Sannan ita kuma zuciyar ita ma akwai nata jinin da yake kai mata, ita ma na tata rayuwar, ita ma akwai jijiyoyi guda uku wanda suke kai mata. Sai kuma in suka samu matsala, zuciyar ta samu matsala. Su kuma abin da yake ba su matsala cin kitse. In mutum mai yawan cin kitse ne da kuma hutu baya motsa jiki, sannan da shan taba, to wayannan nan da nan za su lalata wani jijiyoyin guda uku, suna taɓa su zuciya za ta ɓaci, sai ga mutum ya fara canjawa, rashin lafiya sai ta rufe shi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. To ma sai wata tambayar da game da zuciya. Suna tambaya ma da wai kamar irin in za a kashe mutum a ƙasashen waje da ake samu kamar shokin, wai wannan abin da kai bayani na lafiya shi ake taɓa ko ku zuciyar ake tsayawa cak a yi shokin a kashe shi? Wannan ƙwayoyin da suka ɗauka hargitsa kan mutum ko su haukata shi
Assalamu alaikum.
kuma shi
A wasu aka sa shokin aka sa mutum, ai zabzaba sunan abin, kamar lantarki, zabzaba shine wanda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a Malan wa addada, ko ya sabu anna malahu akhlada, kalla la yunbazanna fil hudama wa ma adraka mal hudama narul lahil muqada. To inda magana take sai ce allati tadali'u alal abida, zabzaba kenan, zuciya za ta kama bugun zuciyar, rhythm din kawai sai ta tsaye da shi. Tana tsaye da rhythm din zuciya shikenan, ta daina aiki ba inda za a ƙwaƙwalwa ta yi aiki, ta mutuwa za ta yi, shine mutum zai mutu. Assalamu alaikum.
Allah saka mana da alheri.
Assalamu alaikum. Sun ce wai a musulunci ya karɓo bai karɓo ba, musulunci bai da wannan ba. Kafirai ne suke, a musulunci bai da so da ya azaba ce da wuta, ba mai azaba da wuta sai mai ita. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan tambaya take akan fidda kai. Ina ganin kusan kamar tambayar jiya ce aka dora. Ta ce to bana idan yanzu ya ce fidda kai din, shin kwana nawa kafin sallah ko bayan sallah za ta iya yi tana so ta tsawo? Sannan kuma idan za ta ba da adadin waɗanda za ta ba, waɗanda suke gidanta ko waɗanda suke cin abinci a gidanta, kuma za ta iya haɗewa ta ba mutum ɗaya, kamar in ta ga buhun shinkafa kwano kaza ne kawai ta ba mutum ɗaya, ko sai ta rarraba mutane? Mai tambayar da take so ta fara
Assalamu alaikum. A farko dai ana fara fidda kai kafin sallah da kwana 3 ana iya fitarwa. Ana iya fitarwa kafin sallah da kwana 2, ana iya fitarwa ran jajibere. To ana fitarwa ran sallah kafin a tafi idi. Idan aka bari sai an da daga idi ta zama sadaka kawai. Kafin a tafi idi ake son a fitar. Kar a bari sai an da daga idi. Shi yasa aka ce in ma baka da shi to ka je karanta. Kana da maranta ka je karanta ka yi. Bayan ka dawo ka biya, ka warware wannan matsalar, abinda ake so kenan. Sai maganar wa za a fitarwa. In mace aure ce, mai gidanta ne zai fitar mata, zai fitar da tasa da tata da ta sauran wanda duk suke ƙarƙashinsa. Shi haka ake yi. In kuma ba shi da shi, ita Allah ya hore ita ce mai kuɗin, to sai ta fitar amma ta ba mijin. In ta fitar ba ita ta fitar ba, a'a ta fidda wannan abun amma mijinta bawa ya fitar mata kenan, fitarwa ba ita ta fitarwa kanta ba, mijinta ne ya fitar mata, shi fitar da 'ya'yanta, to anan za ta fice riba. Amma in ta fitar a mazaunin ta fitar da mijinta da 'ya'yanta, lada ɗaya za ta samu. Amma in ta bar wa mijin cewa shi ta bawa fitarwa, shi ya fitar kuma ya fitar musu, to sadaqatun wasilatun, Allah ba ta ladan sadaka, ba ta ladan sada zumunci. Haka Annabi alaihi ya koya mana. To wannan haka za ta yi shi kenan. So haka wanda ciyar da su ya lazam yake kan yake wayan mutum, to su ake fitarwa. To wannan shi ma ina jin hukuncin sa ya fita. Na uku, ana iya ba mutum ɗaya. In ma taku ta kai kwano 100, to kika ba mutum ɗaya yayi. In kuma an ga masu buƙata aka rarraba aka ba kamar mutum uku huɗu yayi. Illa malaman usulul fiqh suna cewa in zaka yi abu irin wayannan, in dai yana da ɗan yawa, an fi so ka ba fiye da mutum ɗaya, ka ɗan rarraba hannu, saboda in dai al'umma annabi ce alaihi salamu, duk inda ka samu mutum biyar a cikin su ba makawa sai an samu wanda Allah yake so. To da wani abu naka na ibada ya shiga hannunsa, to Allah zai karɓi wannan abu. Don haka ake son a ɗan rarraba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka mana da alheri. A malam, wannan sa tambaya wai da Allah malam, kamar su mata da suke sa baƙin gashi wajen su rufe furfura, wasu kuma suna sa wani abu a idanu ko a gashin ido, to shine suke tambaya malam, shin ya matsayin yin wannan abubuwa yake? Ƙarin baƙin gashi don a rufe furfura da kuma wani abu a ido.
Assalamu alaikum. A gashin ƙara shi ake yi ne? In ɗora shi ake ba halak ba ne. Macen da ta je gurin Annabi alaihi salatu wassalamu ta ce, ya Rasulallahi, ga 'yata zan mata aure, mijinta kuma na fahimci yana son tsawon gashi, na iya ɗora mata gashi saboda mijinta?
Sai Annabi alaihi ya ce a'a, ba za ki ɗora ba. A nan gurin ma sai ya ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila, Allah ya la'anci wacce ta ɗora gashi, ya la'anci wacce aka ɗorawa. Saboda haka ba a ɗora gashi irin wannan, haƙuri ake yi. Gara ta tira shi, in ta sa wani abu da zai tira mata gashin ya kau da wancan baƙin da ake ciki, wannan shi kenan. Ita mace ce, wataƙila za ta iya sa wani abu mai baƙi, amma namiji ba zai sa mai baƙi ba, sai dai ya sa wato ya saka lalle ko ya haɗa shi da kanumfari, to shine ke yin baƙi ya ɗan ja, ya ɗan yi duhu. An samu sabon Annabi alaihi salam, Abubakar radiyallahu anhu yana sibga, yana cire gashinsa da ja lalle. Sina Umar kuma yana yin sa, akwai shi yana nasan yana haɗawa abin gashin yana yin baƙi ma, to wannan an samu. Saboda haka wannan za ta yi, amma ɗora gashi akan gashi, tun da aka gaya Annabi alaihi wannan maganar, aka ce saboda mijinta ya ce kar a yi, kuma ya ce Allah la'anci wacce ta ɗora gashi, ya la'anci wadda aka ɗorawa. To ya kamata mai son kansa da arziki, in Annabi sai ce ya soke abu, to ya nisanci wannan abun. Wannan shine abin da yafi. Wancan kuma wani abu da suke sawa a gira, wataƙila zamani ne da ya izo, amma dai ita gira in aka ce za a yi mata wani irin aski, a yi mata wani lafe-lafe, shine Annabi alaihi ce annamisata wal mutanammisa. Ita ma mai daidaita wannan girar, ita ma ce Allah ya la'ance ta, ya la'anci wadda ta yi mata. Haka wacce ta yi mufallija ta wal mutafallija, wacce ba ta da wushirya aka tsaga tsakanin haƙoranta aka fitar mata da wushirya, sai ce wacce ta yi da wacce aka yi wa, to Allah ya yi musu wannan. Wacce haƙoranta wani ya fi wani tsawo, aka datse su aka yi mai da su level, suka yi level suka zama ɗaya, ita ce washira ta wal mustaushira, nan ma sai ce ya hana alayhi salam. Wannan ado in mata za su yi su kiyaye wanda annaba sai kama sunansa, duk rahamarsa alayhi salamu da sansa da al'umma, hakkaji ya fito ya kama wannan ya ce Allah la'anci mai wannan abun, to munin abun ya isa. Mai hankali zai kiyaye wannan abun, domin in wannan la'ana ta annaba ta faɗa mutum, to ya gama halaka kenan. So da haka wannan sai a kiyaye. Wannan daman a nan na taɓa baku labarin wato gasa da aka yi da wani a Ingila. Da abokin suka je gidan zoo, sai tadda wani biri irin bika ɗin nan ya samu wata koya da ya burshi ne fuskarsa da shi. To sai wani mai gidan kayan kwalliya, cosmetics, sai yake cewa nan da shekara kaza, ya lissafa shekaru kamar 3, ya ce in na ga dama hudun matan duniya sai mai da su irin birin nan. Sai wanda ya ce ta ina? Sai ce ni na san yadda zan yi. Sai can kuma kayi musu mu yi gasa, yannan ya saka kuɗi, saka kuɗi. Da shekarar ta zo kuwa kusan matan duniya duk sun juye sun zama haka. Sai gashin mace wai a ce a mai da shi gashi irin na magi, sai a mai da shi irin na kare. Sai ganta an jima ta zo da gashi baki, wani lokacin ta zo da wani fari, wani lokacin ta zo da kaza. Sannan wannan wato girar an shafa mata wani abu, gashin idan irin dodanniyan nan ne da ake nuna da a tatsuniya, a yi wata dodanniya da an ganta yara tana firgita. To yanzu shi mata suke, masu cosmetics ne suka ja su suka ɗora su akan wannan. To ya kamata su lura da abin da zai zama daidai, zai zama masu hankali, kuma zai zama sha'awa da kwalliya ga mazajensu. Wannan shi ya kamata su yi. Amma da abin da shari'a ta ce ta hana sai a bari, wadda kuma ta ce ta bar shi, wannan za a iya barinsa. To da haka ina ganin wannan wanda za ta shafa wani abu akan girarta, wannan shari'a ba ta hana shi ba, amma kar ta zama ta fito ta zama wata mai kama da dodanniya, ai abin da yake na masu hankali dai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ce da Allah malam, me gaskiyar lamarin game ɗaukar niyyar ramuwar azumi a haɗa shi da azumin sitta Shawwal a niyya guda ɗaya?
Assalamu alaikum. Ne ban san wannan ba, amma wannan da zama masu ilimi sun ce in mutum ya zo sittin min Shawwal kuma yana da ramuwa a kansa, to ba zai sittin min Shawwal ba, ramuwar zai yi. Domin wannan na ramuwar shine farilla a kansa, shine in ya mutu Allah zai tambaye shi. Amma sittin min Shawwal in ka gama rayuwarka a duniya kab baka taɓa yin sa ba, Allah ko tambaye ka ba zai ba.
Dan ba farilla ba ne. Saboda haka za ka yi niyyar yin farilla kawai, shi yake ramawa. Ko mutum ba zai bar farilla bai ce so yake amfana da sittin min Shawwal, saboda haka daga baya ya farilla, in ya mutu a wannan tsakanin ya shiga garari. Ya fara wa Allah wanda ya wajabta masa, wanda ya wajabta kuma tare da magiya da rarrashi da lafazi mai ban haƙuri mai ban daɗi, ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Rubuta muku aka yi, bai ce na farlanta muku ba, bai ce na tilasa muku ba, bai ce na tirsasa ku ba. Allah yana da ikon da zai ce abin nan kujibira alaikumus siyamu ko furida alaikumus siyamu, amma sai faɗa da harshe mai ban datsi wanda zai tausasa, ce kutiba alaikumus siyam. Yace ku yi haƙuri, ku yi ba kan ku farau ba, kama kutiba alal ladzina min qablikum, an rubuta a waɗansu kafin ku zo, ku yi haƙuri ko ma ku yi. To wannan ya kamata a mai da hankali a rama. Amma aka zo ramawar, sun da masu ilimi a wanda suka ce idan ka zo rama wato azumin Ramadan a cikin Shawwal, in ya kai 6 ka rama shi shikenan. Allah saboda karamcinsa, tunda dai a cikin Shawwal ɗin kai zai iya karɓarsa a mazaunin wancan azumin kuma ya rubuta maka ladan sittin min Shawwal ɗin, amma ba tare da sai ka yi niyya cewa azumi bi kai ba. Ba a gwama azumi bi a lokaci ɗaya, waya ɗaya ake kawai. So da haka wannan mutum ba za dai ka faɗi ba. Wani abin ba an wata larura ta zo ta hana kai in ba kai ba, Allah ya rubuta maka yake. Tunda Annabi alaihi ya gaya mana duk wanda ya saba yin wata ibada, wata rashin lafiya ko wani uzuri ya hana shi, Ubangiji zai rubuta masa ladan wannan abin ba tare da an rage masa komai ba. Wannan shi ya kamata mu kula da shi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Sai dai kuma kafin mu sauka na so mu fahimta sittin min Shawwal ɗin nan ba sai an yi shi a jere ba, kuma ana raba tsakaninsa da azumi. Kar mutum ya ce ran sallah ma bari in ɗora don in maza in gama in haɗa shi da Ramadan. In mutum yawan ya aikata haramu. Shi ne yasa Imam Malik ya ce shi amma karhanta yin sittin min Shawwal ɗin, saboda gudun kada jahili ya amfani da wannan damar ya haɗa shi da Ramadan ya aikata haramci. Saboda haka a fahimci wannan, ba a haɗe shi da ranar sallah. In mutum yana so wataƙila ran ɗaya da sallah ya iya farawa. In ya fara ran ɗaya da sallah shi, amma ya fara shi ran sallah ya ce shi kenan ma na haɗe shi da Ramadan ɗin, to wannan in yi na ranar sallah ya aikata haramun, dan Allah ya haramta yin azumi a ranar sallah. Wannan na fata mu kula da wannan. Assalamu alaikum.
A malam, wannan suna cewa Allah malam addu'a su makaranta za su buɗe ta yara ƙanana, shine suke so malam ya yi musu addu'a, kuma suna so malam ya sawa makarantar suna da kuma ɗan littattafan da su rinƙa koya yara.
Assalamu alaikum. To Allah sanya alheri, Allah sa duk wata fitina Allah ya kiyaye ta, duk wani sharri Allah ya kiyaye shi, kuma Allah ya raya makarantar, ya raya masu raya ta kuma sa mata albarka. Ba magana sa suna, ina tsammanin ai proposal ake bayarwa, sai ta ba da kamar guda uku, shi ma kafin ta ba da ukun sai ta yi sallah ta ba wa Allah zaɓi, sai zaɓa mata sunan da ifi. To in ya so sai ta ba da proposal ɗin guda uku, wannan addu'a da ta ba Allah zaɓi zai ba wa wanda ta ba wa shawarar, Allah zai haskaka masa ya zaɓa mata wanda Allah ya fi so. Shine maganar syllabus kuma sai ta faɗi irin wato mustawa na karatun, me take so ta yi, wane irin karatun take so, wane irin matsayi ne, firamare ce, nazare ce, kindergarten ce makarantar, tunda akwai kindergarten, akwai nazare, sannan akwai kuma firamare, kuma abin da isa saboda haka ban sani ba kindergarten take so ko kuma wata sama da ita nazare take so ko kuma firamare. Wannan shine ake buƙata. In an sani to sai a bata shawarar irin abin da za ta saka. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Amma malam, wannan suna tambaya cewa malam jiya an ba da addu'o'i da yawa da abubuwan da an kaito, da Allah malam muna so a ba mu addu'ar da za mu rinƙa yi kamar waɗanda suke da cutar ƙarjan, musamman wacce take hana su zaman gidan aure. Wani addu'o'i za su yi yau da gobe?
Assalamu alaikum. Wannan ayatar kursi da ake da falaki nasu da za su iya yi. Sai dai abu guda ɗaya su sani, wanda duk ruwa ya ci ya fara kiran hagu yana nutsewa yana fitowa, bai isa ya fidda kansa ba sai an fidda shi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka alheri. Malam, wai Allah tana neman wani shawara malam, ɗanta ne yake bin malamai masu aibata sahabbai, to shi ne take so malam ya shawara, ta yi ta yi da shi ya ƙi daina, ya za me za ta ma?
Assalamu alaikum. A fito masa za ta yi ta bayan gida, ba za ta nuna masa ƙauna da nuna cewa ɗanta ba ne. Wannan ta ɗauki matakin da zai ga da gaske take, amma abu na farko na biyu da za ta yi shine ta dinga masa addu'a kada Allah ya bashe mutu akan wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah yi wa malam jagora. Allah ya gafarta malam, wannan ta buɗe da addu'a da fatan alheri a kanka da iyalanka da baki ɗaya. Allah ya biya ma buƙata ta duniya da lahira. Ta ce Allah ya gafarta malam, na daɗe ina turo maka takarda amma bata iso ba sai bana, kusan shekara 3 kenan. Dan Allah dan annabi malam, buƙata ta shine ka roƙa min Allah da bakinka mai albarka. Wallahi malam miji nake nema ban samu ba, amma malam ko dan samu albarkarka na fi so a cikin almajiranka malam ka taya ni da addu'a. Salamu alaikum. Akarmakallahu, wannan ta ce mijina tun ina karama aka yi mana aure da shi, amma malam yanzu gashi na ɗan yi dabara tun ina yarinyar nan ya sa ni na yi ƙarya iri-iri, sai ya ce wai in yi alhaki a kansa. Malam ku haka yake ne ko wayo yake mun?
Assalamu alaikum. Wayan ne dai, don ai la tazuru waziratun wuzra ukhra, ba inda za a yi cewa laifi a kansa, in ta a kanta yake a yi wannan shine. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, na ji irin yadda malam ya magana akan abubuwa da tsarkake zuciya. Malam da Allah a bani addu'ar da zan yi in daina ƙarya, hali na ce in ji ta.
Assalamu alaikum. Abu biyu za ki yi. Na farko dai an tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu, mumini zai iya yin zina? Sai ce zai iya. Mumini zai iya yin rowa? Ya ce zai iya. Ce mumini zai iya yin ƙarya? Ya ce a'a. Tunda Annabi sai ce mai ita ba mumini ba ne, to wanda yake son kansa da arziki kar i mutu da wannan. Wannan sanin muninta shi zai sa ki ƙoƙari ki bari, kuma sai kin tirsasa kanki sosai, sai kin takura kanki sosai, kina gwaji a hankali a hankali a hankali, matakai matakai za ki dinga bi. In kina yin 10 a rana, ki yi ƙoƙari ki da ita 7, ana tafiya ki da ita 5, ki da ita 3, ki dawo da ita 2, ki dawo da ita 1, a hankali kafin wani lokaci sai ki bari gaba ɗaya. Wannan sanin illar wannan shi zai sa ki bari. Misali, wanda da ya ce garinmu da nisa, to ba kama shi ya kubuce ba. Duk wanda yake cewa garinmu ai da nisa, amma in ya samu kansa a gidan yankan kai ya samu ya kuɓuta, to ba zai ga nisan garinsu ba. To balle wadda take ta tafi wutar jahannama gadan-gadan, sanin wuta za ki tafi kai tsaye shi zai sa ki rabu da wannan. Dan abin duk da za ki ƙarya a kai ba shi da amfani, zuwa wani lokaci zai ƙare. Domin duk abin da ake ƙarya a kai wata maslaha ce ta abin duniya kawai. Saboda haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai ki ta addu'a. Sunan Ubangiji Alhayyul Qayyum, zaki ta yawan karanta ya hayyu ya qayyum, da kuma sunan Ubangiji Alquddus, ya Quddusu, ya Quddusu, ya Quddusu. Ya ga da gaske kike, ina son ka raba ni da siffan nan mara kyau ta ƙarya. To.
To in Allah yadda Ubangiji sai ya saurare ki, sai ya raba ki da ita. Saboda ka wannan roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye miki wannan siffa, mu kuma ya raba mu da ita. Allah ya sa ba mu da ita, in kuma muna da ita mu ma da mu da ke Allah
Ya raba mu da ita, kai sa mutu da wannan siffa mara kyau. Sauran siffofi ma da ba su da kyau da ba san kansu wannan roƙon Allah ya raba mu da su. Ne da mu tsarkaka zahiran mu baɗin.
Assalamu alaikum.
Allah yi wa malam jagora. Akar makalla, wannan ta ce ni ma'aikaciyar lafiya ce, ina karɓar haihuwa, ina son malam ya taimaka min da addu'ar da zan dinga yi yayin da mata suka zo min suna naƙuda. Malam, menene matsayin mijin da yake sa mace ta karya azumi, shi ma kuma wai alhakin a kansa?
Assalamu alaikum. A wannan ba wani alhaki da zai zauna kansa. Ai wannan in mace ta yadda za ka yi ma ta nuna jahilci ai. Bai kamata wadda za ta yi wannan a yi mata uzuri a gurin Allah ita ce wacce ta musulunta. Ita ma ƙa'idar shari'a kafin wata 6. Duk wacce ta musulunta wata 6 in ta aikata irin wannan a gurin shari'a ba ta da hanzari. Ba ta da hanzari. Saboda haka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka azumin ya karye, sannan kuma kafara ta kama su duka. Kowanne sai ya yi kafara. Ita sai an yi ta yi kafara shi ma, amma a ƙa'idar shari'a tunda shi ya sa ta, shi zai biya kafara kansa ya biya tata. In ba azumi za su yi ba, za su ciyar da mutum 60 nasa da nata. Sannan kuma a sani idan mutum ya yi wannan abin da zai ja masa kafara, Annabi alaihi salam yana cewa da za ka yi kafara shekara 100 ba fa za ta yi daidai da wannan azumin da ka karya ba. Haɗari ne abin da Allah ya rubuta maka na asali ka ta kau da shi. Rashin tsoron Allah ne ke sa haka. Kuma wani abin shaidan yake sa mutum yi ba mai ɗakinsa ba ce me zai sai ya karya azumi. Wannan ba daidai ba ne. In an yi kafara ta hau kanta ta hau kansa, kuma shi zai mata kafara, amma ba wani zancen alhaki a kansa. Alhaki na kansa yana kanta. Kuma kowannen su ko da zai azumin shekarunsa gaba ɗaya ba za su warware wancan, ba za su mai da wancan azumin da suka karya ba. Saboda haka laifi ne babba da ake jin tsoro. Abin da ake tsoro ga irin wannan, aka je kiyama Allah ce da ramuwar da wannan kafara da aka yi ce ba ita ke so ba, wancan da ya karin yake so, to ta ɓaci. Kuma wanda zai canja Allah. Saboda haka ake jin tsoronsa, ba a masa gaba gadi. Kuma daga cikin sharri na duniya gaba ɗaya da fi kowane sharri sharri shine ƙarfin hali a yi wa Allah takakka a yi masa abin da ya hana. Wannan shi fi komai sharri. Kamar yadda takawa ita kuma tafi komai alheri shine jin tsoron Allah ya fi komai alheri. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu kula. Ina jin ita ce tambayar ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na wata an ce karɓar haihuwa. Ai Annabi alaihi ya fitar da abu. Na Fatima radiyallahu anha za ta haihu, ya tura Ummu Salama da ɗaya daga cikin matansa wajen su uku ya tura, ya ce ku tafi ku je ta haihu a hannunku. Kaga ya tura su karɓi haihuwa. Sai ce in kuka je ku karanta mata inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arshi yughshi laylan nahara yadlubuhu hasisan wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Har zuwa ƙarshe ayoyi uku ne ce za ku karanta, suna karanta mata Falaki da Nasi ta haihu a nan. To wannan shi ake yi. Wanda ba zai iya waɗancan ayoyin ba sai karanta Falaki da Nasi lokacin haihuwa. Wa'insu shaidanu da wa'insu fitinu da wa'insu aljanu da za su iya lallaɓawa su cutatar da matar ko su cuci ɗan, to Allah sai kare wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alheri. Allah ya sa malam ma'aiki ya ma da hannunsa. A akar makan Allah ya sa duto wannan mata ta zo da biro da takarda. A malam, wannan ta ce matar da mijinta ya mutu sai 'ya'yanta suka hana ta yin aure, alhali ba ta wuce auren ba. Malam, ya ta iya ɗaukan magana 'ya'yan koko a'a za ta iya share musu ta yi auren?
Assalamu alaikum. A nan 'ya'yan ba a san shekarunsu ba, In ƙanana ne akwai buƙatar a kula da maslaharsu. Wannan shine na farko. Na biyu kuma, ita mace in tana da 'ya'ya, in ta zo aure kuma ɗanta shine waliyinta ba mahaifinta ba. Saboda mahaifinta yana iya bata kowane irin wulakanci, amma ɗanta ba zai karɓi wulakanci ba. Wannan shi sa shari'a ta bashi shine waliyi. Amma shari'a bata hana mace ta sake aure ba don mijinta ya rasu, wannan za ta iya daidaitawa da 'ya'yanta su tararrashe su, amma ta tabbatar ta auri wanda 'ya'yan ba za su samu naƙasa a gurinsa ba. Wannan shine abin kulawa. Sannan idan 'ya'yanta ƙanana ne, mu daina abin da ƙasashen Hausawa suke yi. Mace kamar a ɗaukan take kamar wata kaya da yani neman kai ake da ita, da mijinta ya rasu kawai sai a hura wuta. Wani shi kuma yana ganin ta zama maho, kawai sai ya aure ta haka ya ta wulaƙanta ta gurin a banza. Ta tafi iyayenta da yan uwanta sun tilasta mata ta je ta aure shi, yana ganin maho ya aura. Ba shi da wata dangantaka da ita, ba wata hayayyafa tsakaninsu, ya ɗauke ta a wannan. To 'ya'yan kuma su tozarta. Wani ma ya ce ba za a kai masa 'ya'yan gidansa ba, wani ma ya ce ba za su je ziyara gurinta ba. To akan me za ta yi wannan? Duk al'umma mai hankali ba za ta yi haka ba. Annabi alaihi salamu ya taɓa zuwa ce zai auri Ummu Hani, yar Ose na Ali radiyallahu anha, 'ya'yanta huɗu. Da can annabi ya so ya aure ta tana budurwa kafin annabta. Bayan zuwan annabta mijinta ya rasu. Naka gaba ɗaya to nasu zai tozarta. In na mai da hankali na akan nasu gaba ɗaya, naka zai tozarta. Don haka na zaɓi in kula da 'ya'yana. Sai da ya mata jinjina, ya ce khairun nisa'i nisa'u Quraish, mafificin ma alherin mata matan Qurayshawa. Ar'ahunna ala zaujin fi zati yadin wa ahnahunna ala waladin fi sigarihi. Haka ya mata wani jinjina, ya ce matan Qurayshawa masu hankali, wanda suke da kima da daraja, suka san haƙƙin miji, suka san haƙƙin 'ya'ya. Kaga bai ce mata kin yi asara ba da kika kasa auren Muhammadu Rasulullah sallama, amma jinjina mata ito. Wannan ana so matan mu su lura da irin wannan. Al'umma wata kula da 'ya'ya, kawai ita dai so ake a tura ta ta yi aure, 'ya'yan su tozalta. Lallai sai an samu inda 'ya'yan za su zauna, musamman ta tarbiyyance su, ta riƙe su tukunna. In suka kai munzili to ta yi aurenta. Su ko mazan da suka zama suka girma, in za ta yi auren su tabbatar ba ta auri wanda zai zama abin kunya gurinsu ba, ko zai dinga ci mata mutunci. ‘Ya'yan suna ji suna gani mijinta ne bayan da za su, yana ganin mahoci kawai, daman ta riga ta wanda ya aure ta da shi ne ta komai da shi, shi ba ta dangantaka, kawai sai ta biyan bukatarsa. To sai da hankali ake yi. Kamar jiya da na faɗi abin da na Ummu Salama ta yi wa Annabi alaihi da ya ce zai aure ta, ba ta yadda ba sai da ta yi masa jarrabawa guda uku. Ta ce ni tsohuwa ce, sai da ta tabbatar ba wannan matsala, ya ce namiji na iya aure wacce ta girme shi. Kaga ta samu tabbas cewa ba za ta wulaƙanta ba, cewa ya auri an tsauri tsohuwa. Sannan ta ce ina da 'ya'ya, ya ce a zan riƙe su, Allah ne zai riƙe su ba ni ba. Sai ta samu tabbas ɗin makomar 'ya'yanta. Sannan ta ce tana da kishi. Abin da ta ce tana da kishi, ta san cikin kishiyoyi za ta tafi, kar ta je ta shiga a mai da ita bora, a wahal da ita, a ɗauke ta a bakin kuma. Sai da ya ce zan maki addu'a akan wannan. To ma'anar wannan, ta san in yi addu'a kuma zai kula da ita, ba zai bata ta tozalta a tsakaninsu ba. To wannan shine abin da ake, sai da ta nemi wannan lamunin guda uku sannan ta da ta yi aure. Wannan sako ta ba duk matan duniya wanda wani abu ya faru mijinsu ya mutu suke za sake aure, sai sun samu wannan tabbacin tukunna. In ba samu wannan ba to ba za ta yi aure ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Malam, wannan suna tambaya ne, suna so da Allah malam so muke ka ba mu shawara ko addu'a da za mu don Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri da mazajenmu, saboda wasu mazajen ba sa ɗaukar nauyin ciyarwa, shayarwa, sutura, magani ko tarbiyyar yara, ba su ɗauke ta a bakin komai ba.
Saboda har cewa suke wai ai ba dole ba ne. To shine suke suma daga ba shawarar me za su yi.
Assalamu alaikum. A shawara ta farko dai, wanda suka riga suka fada sai su yi haƙuri. Amma shawara ta farko shine kar a yadda 'yan baya su fada irin wannan. Annabi alaihi salamu sai da ya fito ƙarara ya ce mana, iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman aure, ma'auni biyu za a auna shi da shi. Farko a kula da addininsa, shin yana kimanta addini? Addini yana da matsayi a gurinsa, yana yadda da zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuwa? Shine dinahu. Khuluquhu ko mutum ne mai ɗabi'a mai kyau, yana da ɗaukan nauyi, yana da jajircewa, yana da mutunci, yana da mai faɗa masa iji. To in aka same shi da wannan, annabi alaihi sai ce duk wanda ya zo neman aure kuka same shi da wannan, to ku aura masa. In kuma kun ƙi, kuka yi gaban kanku, fitina da ɓanna mai girma za ta auku a duniya. Yau ba gashi ita ce kuka faɗa ai. Sannan yanzu ba a wani abu sai wanda ya kawo kayan al'ada. In ya kawo kayan lefe, kayan kuɗin, kayan zance mai kauri, yawa ne sai a ce za ta huta. Amma kanari ce ya kare. Ba a buƙatar mutum kanari, sai mutum wanda yake mai magana kafaffiya. Shi sa na ce wanda suka faɗa sun faɗa, sai su yi haƙuri. Amma nan gaba wanda za su zo a ƙoƙari a dinga kula da wannan. Inda ana kula da wannan, da kirki ya dawo cikin mutane. Da kirki ya dawo. Akwai wani da ya ce wani ɗan uwansa ya zo ya ce yana son zai aure yarsa, sai ya ce to ya ta bani zai aure ta sai ya hafizin Qur'ani. Da baya karatu, sai yana faɗar wannan. Ya ce kafin kwana 7 sai gan shi da kantameman allo, an yi rubutu yana karanta, kankace mai wannan haya izifi 30. Ya ce sai ai daman barin aure sasakai shi yasa maza suka lalace. An mai da mace kamar atamfa a kanti, duk wanda yake son ya je biya kuɗi sai a bashi. Amma yana zuwa aka ce ɗan waye, ɗan suwane ne, me ya tarbiyyarsa aka ji, yana da sana'ar yi? Eh, yana da ita. Shin a danginsa akwai wanda zai gaya masa ya ji? Akwai wanda zai gaya masa ya ji a danginsa? Eh, akwai, to ku bashi. Amma aka ce sallamamme ne, duk wanda ya gaya masa a danginsa ba zai ji ba, to ko ya za ta mutu kar ku ba ta shi. In ya ƙi ci da ita, ana gaya wa wanda yake iya faɗa masa, ya ce ai wane fa baya ci da iyalinsa, ce ku ƙyale shi, shi ɗin zai wannan? Ce kai wane ba ma son shigantaka, ka je kai kaza, zai yi. To haka ake yi. Saboda haka wannan shine magani. Tunda Annabi alaihi ya ce mana ya zaɓa, ga abin da ya zaɓa mana, ya ce in ko muka ƙi ji to fitina da ɓanna mai girma za su afku, to gashi sun afku. Saboda haka sai a ƙoƙari yanzu a komo kan hanya, domin a ruju ilal haqqi khairu min at-tamadi alal batili. A dawo kan gaskiya yafi akan a nace a zarce akan ɓanna. Sai ku gyara wannan. Wa'yanda suke ciki kuma abin da za su yi haƙuri da kuma yin addu'a, Allah ya gyara halayen mutane a irin wannan. Sai kuma matakin da shari'a ta ce, idan mace ta samu kanta miji baya ciyar da ita, baya shayar da ita, baya wa 'ya'yanta, to tana da hanya uku. Hanya ta ɗaya ita ce wadda shari'a ba ta so, ta kai gaban shari'a, shari'a ta raba aure, wannan shari'a ba ta son wannan. Hanya ta biyu shine ta ciyar da kanta, ta tufatar da kanta da 'ya'yanta, dinga rubutawa bil bashi, duk ran da Allah ya hore masa ko ya ga Allah ya da kan hanya sai ta miƙa masa ibiyata. Hanya ta uku wadda suka ce ita ake so, ita ce in tana da hali to ta ciyar da kanta, ciyar da iyalin, amma da niyyar ta ba mijin sadaka. Shi ta ba wa sadaka, cin da ta yi shi ya ciyar da ita, cin da 'ya'yan suka yi shi ya ciyar da su. So da haka Allah zai ba ta ladan sadaka, zai ba ta ladan sada zumunci, sannan kuma zai kama mijinta a lahira da laifin tozalta iyalinsa ba. Wannan shi ake kulawa. Sannan su maza su sani, Annabi alaihi salam ya maganar ciyar da dukiya tana da alheri, amma sai ya ce wa biman ta'ulu, ka fara da wanda suka rataye a wuyanka, Allah zai tambaye ka akan su.
Sannan ciyar da iyali ya fi komai alheri. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya ce ɗauko kuɗi kai musulmi, ka ɗauko, ya ce to raba huɗu, ka raba, ya ce to ɗaya ciyar da miskinai, ɗaya sai bayi ka ‘yanta, ɗaya ba sojoji su tafi jihadi, ɗaya ka ba iyalinka su ci. Sai ce wanda ifi lada gurin Allah ifi nauyi shine wanda iyalinka suka ci. Babu abin da yafi wannan alheri ba kankane ba. Saboda haka abu ne babba da ya kamata mazaje su yi. Sannan kuma bayan alherin da za su samu, sun gina baya, bayansa za ta yi kyau, domin abin da iwa ‘yar wani, to in yana da ‘ya mace in ta tafi gidan miji sai a saka a kanta, ko ba zai so a ‘yarsa haka ba. Saboda haka dan ya rufe asirin zuri'arsa ya kamata ya ciyar da iyalinsa ya girmama su, domin iyayen suna son suka bashi. Wannan su ne ababen kulawa. Sannan da wasiyar da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a maganarsa ta ƙarshe, ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah cikin sha'anin mata, ku riƙe su da alheri. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su daga gidajen iyayensu da amanar Allah, kuma kun halatta su da kalmar Allah. Saboda ku ji tsoron Allah ku kiyaye su. Wannan haka ake son maza su kula. Amma a ƙarshe maganar da nake so shine a canja tarbiyyar 'ya'ya maza yanzu. Duk wacce ta haifi ɗanta ta canja tarbiyyar ɗan. Ma'anar tarbiyyar shine duk al'umma mai hankali a cikin tarbiyyar 'ya'ya sai ta ɗora su akan yi wa al'umma hidima ba tare da zan samu komai ba. A ɗora mutum akan yi wa al'umma hidima ba tare da zai fidda riba ba, to a nan ne in kai masa aure ba abin da ba zai ba. A nan ne duk inda ya samu kansa a aikin gwamnati zai tsaya wa mutane aiki bil haƙƙi, baya buƙatar cin hanci. Amma in aka bar mutane babu wannan, to ba wani abu da za su iya wa ɗan adam a duniya wanda ba sai sun fidda wata riba ba. Sannan wani abu da Abul Ala al-Maududi ya rubuta shi ma ya zo ya ce tunani da manufa ta yaɗa ƙayyade iyali haka za ta mai da maza. Domin a duniya babu abin da mutum yake so irin ɗansa. Yana so ɗansa ya fi shi arziki, yana so ɗansa ya fi shi komai, kuma duk abin da ya mallaka a duniya so yake ba ɗan. Sai da aka cire masa ƙaunar ɗan a zuciyarsa cewa kar ya haife shi. Ya ce to wanda ya daina ƙaunar ya haihu, to babu ran da zai zo ya taimaki uwarsa, ba ran da zai ɗau nauyin ubansa, ba ran da zai ɗau nauyin wansa ko ƙaninsa ko yarsa ko ƙanwarsa in bala'i ya faɗa musu, ba kuma zai iya ɗaukar nauyin matansa ba. To dama sun ce shine consequences da zai biyo baya. To gashi ya fara biyowa. Saboda an maida mutane zama sangartattu. Dama idan aka shiryo wani abu yana tafiya a hankali a hankali, masu hankali suka kalle shi za ce zai zama kaza nan gaba, zai zama kaza nan gaba, zai zama kaza nan gaba. Saboda haka an fito muku da fuskokin da abubuwan suke. In an ɗauki wannan matakan, in Allah ya yarda, wani ɗan zubi ya tafi kaɗan, za a nemi wannan abun a rasa, sai dai a yi labarin da an taɓa yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya cewa mai gidansu ne kafin ya rasu ya ba da umarnin a gina masallaci. To bayan ya rasu an gina masallacin, to shine suke so shin shi ma ina da lada? Sai dai ba su yi bayanin da wani kuɗin suka gina ba.
Assalamu alaikum. A dukiyarsa ce, ai ya zama wasiya kenan yayi. In aka rubuta, in aka gina nasa ne, shi Allah zai dinga kaiwa. Wanda suka tsaya suka yi wahalhalu wajen ginin, su ma Allah zai ba su kamasho, amma ladan kacokan nasa ne. Amma da bai yi wasiya ba, su suka gaji kuɗin suka je suka gina, Allah ba zai ba shi ko ƙarfan fana ba. Assalamu alaikum.
Tambaya ta ƙarshe kenan. Malam, wannan tana tambaya cewa malam, wai ziyara ta je gidan ɗan uwanta, sai na tarar matarsa ba ta nan, sai ya kai ni gidan maƙota, amma su maƙotan ba sa sallah, sai suka bani wani abu in ɗaura a haɓar zanina, wai ‘yata za ta yi farin jini. To yanzu kusan wajen shekara 40 kenan da yin hakan, ita kuma gashi abin ya dame ta. Shi ne take.
Assalamu alaikum. Abin da ake fata ilimi.
In al'umma ta yi ilimi shikenan ta fita daga haɗari. To tunda abin ya riga ya auku, ai ya auku. Abu ɗaya ne kawai, tuba. In kika nuna Allah baki ji daɗi ba kin tuba, shikenan ya wuce. Sai wannan ta jawo ba mu wani sirri na malaman musulunci. A ran da na yi lakca a can waccan makaranta wajen maza na ba su wannan. Sha Ubangiji a Ƙur'ani yana ta talla na wani alheri, sai ce hibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. Amma ba ka da tabbashin kana da haƙurin, ba ki da tabbashin kina da haƙurin da Allah yake so. Yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa. Ba ni da tabbashin ina cikin muhsinuna, ba ki da tabbas. Yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah. Ba ni da tabbashin ina da tsoron Allah, ba ki da tabbashi. Duk siffofin nan da yake lissafawa yana cewa yana son masu isu. To ƙwaya ɗaya ce muke da tabbas a kai, ita ce zan ba mu kowa ya ƙoƙari riƙe a kanta. Ita ce hibbut tawwabina, yana son masu tuba. To wannan da ka shiga ciki kana da tabbas kana ciki, to sai ka samu wannan soyayya ta Allah. To ya ƙoƙari mu ɗauki wannan siffar cewa da mun tuba yana son wanda suke tuba. To ita ce siffar da muke da tabbas muna da ita a cikin duk wanda yake cewa yana son masu ita, kuma mu riƙe ta ƙamƙam har mutuwanmu. To sai mu mutu da soyayyar Allah a gare mu subhanahu wataala. Assalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alheri. Sai tambaya ta ƙarshe, sai kuma masu addu'o'i. Ce malam, wai ta wannan tana tambaya ne, mijinta ne i tafiya sama da shekara ɗaya bai dawo ba, kuma sai ya ga dama yake yi musu aiki. To shine suke so malam, ya halatta in ci gaba zama da shi, kuma menene matsayin zaman na da shi?
Assalamu alaikum. Wannan tambayar ta farko ba tawa bace. Magana ya kamata in ci gaba zama da shi ba hukuncin shari'a bace, shawara ce wannan da abokan shawara ta za ta yi. Amma ya matsayin zamanta da shi shine tawa, shine matsayin shari'a. Matsayin zamanta da shi aurensu yana nan, shine matsayi, kuma akwai cuta a cikin auren, shikenan wannan. Amma ta ci gaba da zama da shi ba za ta yi wannan shawara ce, kuma abokan shawara ta za ta je ta yi shawara da su. Assalamu alaikum. Ne akan cewa a yanzu wannan zamanin ana samun bambancin fatawoyi. Wannan ya faɗi fatawa, wancan ya faɗi fatawa, mutane sukan zama to a kiɗime. To wannan ba matsalar Najeriya ba ce kaɗai, duk duniyar musulmi tana cikin wannan bala'in. Duk duniyar musulmi tana cikin bala'in matsalar fatawa. Amma abin da ya jawo wannan shine kowa ya ɗauki rigar malanta ya saka wa kansa. Sannan kuma a yanzu ana yi wa fataucin fatawa. Ita kuwa fatawa ba a sadakarta kuma ba a fataucinta. Ƙa'ida ta kenan, in malami ya ba da fatawa a Algeria to ba za ta yi aiki a Najeriya ba. In ya ba da ita a Tunisia ba za ta yi aiki a Najeriya, domin bai san haƙiƙanin rayuwar mutan Najeriya ba. Yanzu fatawar da aka bayar a Algeria da su Sahara, aka ce mutum ya saki matarsa za a raba dukiyarsa biyu a bata rabi. Wannan fatawar ta daidai a can ba za ta yi daidai a Najeriya ba. Saboda mai? Saboda su can kiwo suke. Ita ce take zuwa ta kiwon raƙuma, ta komai, da ita da shi aiki daidai suke. Ta gama rayuwarta a wannan, ya sake ta ya kore ta, ya cuce ta. Saboda haka sai a sa shi ibata. Wannan ko ba wani abu, ba wani aiki suke tare ba. Saboda haka akwai wato taƙiƙul manaɗi shi ake buƙata. Kuma mutum zai ba da fatawa, ba a so ya ba da fatawa sai ya gane haƙiƙanin abin da ake ciki. In ba haka ba zai ba da fatawa da zai ja kashe-kashen kai in aukan wata matsala ce ta iyali. To wannan azama aka samu kai, musifa aka samu kai a ciki a duniyar musulmi gaba ɗaya ta wannan rikicin fatawar. Kowa ya zo ya shiga yana ta yinta, amma ita tana da ƙa'idoji da ƙa'idojin yinta da iliman da ake bi a taka, da kuma karatu da ake so mutum ya yi mai zurfi, da kuma sanin halayyar jama'a da sanin sharrin ɗan adam.
Da kuma sanin al'adar mutane da kuma zamantakewarsu. To da shi ne ake iya kallo, to sai a bada fatawa ta hankali. Kuma za a bada fatawa sai an roƙi Allah akan kai ai kuskure wajen bada ita. Sannan duk wanda zai bada fatawa sai ya zama yana tunanin fitar sa a gaban Allah da fitar wanda ya ba fatawar gaban Allah, ba wai ya samu gindin zama gurin wanda ya ba fatawar ba, ko ya ce masa ya burge shi ko ya zama ya bada abu mai laushe-laushi. Fitar ka a gurin Allah da fitar wanda aka ba fatawar a gurin Allah shine. Sannan a ƙarshe ina roƙon Allah kar ya